Tsawon lokaci, almajiranci da bara sun ci gaba da zama abin gorantawa al'ummar arewacin ƙasar nan saboda rashin tsari da tabbacin abin dogaro da ire-iren masu yin wannan ta'ada ke samun kansu bayan sun girma. Sai dai kuma makarantar Malam Dauda da ke unguwar Kawon Mai Gari a nan birnin Kano ta sha bamban da wancan tsohon tsari. Makaranta ce da ke da almajirai sama da 50 da suka ƙunshi manya da yara. Almajiran wannan makarantar sun nema wa kansu mafita ta hanyar kafa ƙungiyar da ke rajin haɗa karatun allo da na zamani da ma rungumar sana'o'in dogaro da kai mai suna ƙungiyar wayar da kan alarammomi matasa akan haɗa karatun Alƙur'ani da ilimin zamani. Yunƙurin wannan ƙungiya tuni ya fara haifar da ɗa mai ido, inda daga cikin almajiran makarantar Malam Dauda aka samu malamin makarantar boko, teloli, birkiloli, masu sana'ar sayar da biredi da sauran ƙananan sana'o'i. Salihu Badamasi, wanda ya zo Kano a matsayin almajiri, a yanzu haka yana karatun babbar difloma kuma yana koyarwa a wata makaranta mai zaman kanta.
Ni ne mutumin da ya ɗauki kansa da kansa ya kai kansa makaranta. Muka ta samun tataɓurzani da ma headmaster cewar ba zai karɓe ni ba sai na zo da wani babba. So na zauna dai ban ji daɗi ba gaskiya. Daga baya mataimakinsa ya zo ya ce me nake yi, na ce ai makaranta na zo amma kuma ga abin da aka ce. Ya ce to in same shi a ofis dai muka daidaita aka kai na aji.
Baya da ilimin zamani, Salihu yana ɗinkin sirfani na maza da mata, sannan yana da yara da ya koya musu wannan sana'a.
Nasarori da yawa da aka samu ai ba za su irgu ba. Babban nasara dai na farko da za mu kalla shine misali da ita yanzu hakan nan nake yin HND da nake yi, duk da dai ina ɗan koyarwa ina samun wani abu. Sannan kaga ina da muhalli nawa na kaina ga iyali, kuma duk da wannan sana'ar muke ciyar da su, kaga duka wannan ai nasarori ne.
Shugaban wannan ƙungiya Bayero Badamasi, wanda ke sana'ar sayar da biredi, ya ce suna shirin fara shiga lungu da saƙo na jihar nan don yin kira ga almajirai 'yan uwansu da su haɗa da karatun zamani da sana'o'in dogaro da kai.
Almajirai ba zai kamata a ce kana dan kana almajiri shikenan in ka gama karatun ka sai ka samu guri ka shantake shikenan kana jiran wai a kawo maka ta annabi, ba zai yi ba. Dole ya kamata idan ka gama karatun Alkur'ani to ka zage ka tashi ka nemi sana'a. In ka nemi sana'a ka ɗora, za ka iya neman ka yi karatun zamani, saboda karatun zamani a rayuwar nan ta yanzu ya zama dole. Dole ne sai an yi shi in dai mutum yana so rayuwarsa ta tafi masa yadda yake so. Sakamakon yanayin ƙasa, ƙasa ta tafi ne a dole sai ka yi karatu, saboda duk abin da ka karanta daga Alkur'ani abu ne mai kyau, amma ka san babu wanda zai ɗauke ka ya baka aiki ko ya baka wani wannan. Hatta aikin kamfani kar ka manta ba sai ka ba da certificate na secondary school da ɗauke ka. To amma idan aka ce baka da shi fa dole sai dai zaman jira, kuma wannan zaman jiran zai iya kawo komi, saboda babu abin da ya fi talauci masifa.
Sauran almajiran da suka rungumi sana'o'i daban-daban sun ce a yanzu haka baya da dogaro da kawunansu har suna iya ɗaukar nauyin wasu.
Wani lokaci in zan yi gwaji ina tunanin ya za a ma in sa sunan wani, ya za in sa sunan kaza, ya za in sa sunan kaza. To tun daga wannan lokaci na fara tunani, na fara koyi sana'a, sai wannan tunanin ya fara zuwan min. To kullum zan tabbata ne akan idan zan yi sai na kira wani ya rubuta min kaza.
Muka rarrabu, wasu suka fara sana'a, wasu suka fara ayyuka kamar su kafinta, su ayan benda. Ni mason ne, birkila ne ni. Na iya aikin gini sosai kuma alhamdulillahi na samu ƙwarewa ne cikin wani ƙanƙanin lokaci.
Kamar dai Salihu Badamasi, sauran 'yan wannan ƙungiya ta almajirai sun yi kira ga gwamnati da sauran masu hannu da shuni da su tallafawa wannan yunkuri nasu na rajin canza tunanin almajirai 'yan uwansu, domin har kullum hannun bayarwa ya fi hannun karɓa. Auwal Salisu.